Alaikum. Wato a wannan Juma'a da ta gabata ne shugaban ƙasar Syria, wato Ahmad Al-Shara, ya kafa wani tarihi mai ɗimbin gaske, wato mai mahimmancin gaske. A wannan tarihi shine inda ya fito ya ayyana 'yan Kurdawan ƙasar Syria a matsayin mutane 'yan Syria masu 'yanci, masu cikakken iko. Ya ayyana su yanzu wato sun zama 'yan Siriya, ba zancen wariya, ba zancen nuna masu wani bambance-bambance. Yarensu ya zama yare na Siriya, da Arabi da yaren Kurdawa ya zama yare na Siriya, wanda wannan abu babu shi. Sannan kuma za a riƙa koyar da yarensu a makarantun Siriya gaba ɗaya. Sannan suna da dama su fito takara da kowane wato zaɓe a Siriya. Wannan abu ne wanda babu shi tun lokacin da Siriya ta sami 'yancin kanta a 1946. 'Yan Kurdawa suke ta fama da wato wannan bambance-bambancen har lokacin da aka zo lokacin su Hafiz al-Assad, aka zo lokacin su Bashar al-Assad, wato har suka kafa wata ƙungiya ko kuma wata tafiya da suke cewa wato Syrian Democratic Force, wanda su suke fafatakan nema wa 'yan Kurdawa 'yanci a wannan yanki na Syria. Wato sun zama saniyan ware, wanda yake ana sun daɗe ana fama, ana nuna musu bambance-bambance a makarantu, ba a kula su, ba a kula 'ya'yansu, sannan kuma wato yaransu ba abin nan, sannan ba sa shiga, ba a kula su a harkar siyasa na Siriya da sauransu. To a wani abu ya jawo rigingimu da yawa a ƙasar Siriya, ya jawo an yi artabu da yawa da gwamnatin Siriya, tun daga Bashar al-Assad har zuwa babansa har zuwa gwamnati na baya, ba a recognizing ba. So shine shi wannan shugaban ƙasa na yanzu, Bashar, wato Ahmad Al-Shara, ya fito ya aina wannan Juma'ar ta wuce, ya ce daga yanzu ya fada presidential decree lamba 13 na cewa daga yau Kurdawa sun zama mutanen Siriya masu cin gashin kansu, masu 'yanci, masu walwala da sauransu. Daga yanzu babu tsangwama. Duk wanda ya tsangwami ɗan Kurdawa na Siriya ya karya doka, duk wanda ya nuna masu bambanci ya karya doka. To wannan ba ƙaramin mataki ya ɗauka ba, wanda yake rigingimu ne sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Kar ku manta, kafin wannan Juma'ar kwanan nan an yi artabu tsakanin Syrian Democratic Force, wato 'yan Kurdawan kenan, da kuma sojojin Alshara, wato sojojin ƙasar Syria a Aleppo, inda aka ba ta kashi a Aleppo. Daga baya an kashe mutane kusan 100 akan wannan 'yan Kurdawan da kuma sojojin Syria, wanda yake daga baya dai su 'yan Kurdawa suka janye. Alshara yana ganin haka sai ya fito ya yi wannan ikirarin, ya ce to daga yau Kurdawa gashi gashi gashi, dama su suka rage. Dama akwai wato shi ya riga ya magana ma akan bambance-bambancen addini, Shi'a, Sunni da sauransu, ba ruwan shi da wannan. Duk wanda aka kama yana nuna bambanci ga dan Shi'a, za a kama shi. Duk wanda aka kama yana nuna kabilanci ga dan Kurda, za a kama. Duk wanda aka kama yana nuna bambanci daga yan, to wannan mataki da ɗauka yayi, wanda ke ina yawan gaya muku akan wato a lokacin da Alshara ya ci nasara ya tumɓuke Bashar al-Assad, ya sha zagi, ya sha abin nan. Mun fito mun yi bidiyo inda na bada tarihin Bashar al-Assad lokacin ya shiga kungiyoyi irin su Al-Qaeda, irin su wato ISIS, a lokacin sunansa Jolani. Akwai lokacin da na bada comprehensive video a kansa, inda wasu ba su fahimci abin da nake nufi ba, har wasu suka da wannan suna Jolani. To a gashi an zo gurin, ashe wannan mutumin da aka riƙa tsana, dan ta'adda ne, dan waye, gashi ya zo ya fara kawo solution. Shi yasa wato ita rayuwar nan ka kalle ta kawai, ka tsaya ka kai learning. Wanda yake wannan wata dabara ne da ya kawo wanda ba a taɓa yin sa ba ya kawo, kuma wannan zai kawo zaman lafiya a ƙasar. Kuma an ga irin ƙoƙarin da yake akan kada a ci mutuncin 'yan Shi'a, duk da ya yi radin akan akwai matsala tsakanin Shi'a da Sunni a Syria, inda shi Bashar al-Assad, wannan ba ɓoyen abu bane, inda aka riga gallazawa 'yan Sunni, wanda suka zo suka yi taking over yanzu, su kuma sai suka ya ce babu gallazawa 'yan Shi'a, abinda aka yi musu su ba za su rama ba. Wanda ke akan wannan muka ba tarihin yadda dabarun da ya yi, ganin yadda 'yan mutanensa Yadda iyayen suka fara shan wahala tun a wannan yanki na Syria, na Golan Heights, inda aka haifi iyayensa, inda 'yan Yahudawa suka zo suka yi masu, suka kashe iyayen shi, suka yi wani haka ya taso har suka yi gudun hijira suka koma Saudi Arabia. Ana aka haife shi, a inda bayan sun gama kuma ya kuma dawowa ƙasar Syria, a inda suka riƙa fuskantar wannan wariya na 'yan Sunni a lokacin Bashar al-Assad. Da wannan fushin ya fita ya tafi ƙasar Iraki, ya shiga wannan ƙungiyoyi, ya har ya zo ya kai wani level, har ya je prison. Amurka suka kama shi, ya tafi prison ya shekara 5. Bayan ya fito ya dawo gida, ya ci gaba da gwagwarmaya. A lokacin ya ce to daga yanzu ya daina wannan harkar ƙungiyoyi na ta'addanci din. Na ba da wannan tarihin kuma na ambaci wannan din, na faɗi inda wato duk dabararsa shi akan abubuwan da ake faruwa a ƙasar Siriya yake so abin nan, ba ta'addancin yake so ba, amma ya shiga wannan ƙungiyoyi ne saboda ya kawo wannan level ɗin. To ku duba calculation ɗinsa. Bidiyon da na yake nan, na ce ku duba dabarun da ya amfani da shi, sai ake ganin kamar ina mara mai ba ko wani hawa suka riƙa fara kira na Zulani da sauransu, wanda ke ni na duba a wato strategy, military strategy. So ke ina da interest a military strategy, shi yasa na baku labarin General Kasim Suleimanu, da baku labarin General Napoleon Bonaparte, General Alexander the Great da sauran general ɗin da nake saboda so na duba wannan yadda dabarun da yi ya shigo wannan ƙungiyoyin. It is wrong wanda ke ya shiga wannan ƙungiyoyin ta'addanci, ba mu goyon bayan wannan. Kuma kawai na ba da wannan abin ne don a fahimci yadda abin yake, ta inda ya taso, yadda ya fi sha wahala, ya bar Golan, suka bar Golan Heights suka dawo nan gida, aka riga har ya shiga wani kungiyoyi da ya ga dama ba wannan target ɗinsa ba ne, ya fito ya yi renounce. Suka zo suna nima su kashe shi, yan ISIS ɗin da yan Al-Qaeda suna so su kashe shi, gudu ya dawo Syria, ya kafa HTS. Daga ne fara fatattuka yanda zai kawo sauyi a ƙasar Syria. To yanzu gashi an fara ganin sauyi. Mutumin da ya taso tun daga wannan yawan nan background ɗin, ya zo ya tafi ya zauna da shugaban ƙasar Saudiya, ya tafi ya zauna da shugaban ƙasar Turkiya, ya tafi ya zauna da, yanzu sun haɗe da Rasha. Kun ga dabarunsa, yana mu'amala da America, kuma yana mu'amala da Rasha, yana mu'amala da China, ya buɗa, yana ma dama godfather ɗinsa ita ce Turkiya, su Saudi Arabia da sauransu. Kuma shi ya ce shi ma bai da matsala da Iran har ila yau, wanda yake ana tunanin zai adawa da Iran, wanda yake akwai labarin da aka samu cewa ana so a kashe shi, wanda yake daga baya wanda akwai attempt quite okay a kashe shi din, amma ba a ci nasara ba. To wannan abin da nake so a fahimta a wannan bidiyo da na yi, kun ga an zo gurin abin da na riƙa nuna kenan a baya, saboda na karanci takunsa tun daga tasowarsa, tun daga fushin da yi, tun daga shiga wannan kungiyoyi, tun daga ficewa daga wannan kungiyoyi, suka zo suna neman shi su kashe shi, ya zo kuma ya kafa wannan ƙungiyar na nema ma Siriya yanci, kuma gashi ya zo ya samu shugaban kasa. So ku duba wannan taku har zuwa wannan level ɗin, kuma ya zo ayyana wani abu da is historic, wani abu na tarihi na ayyana ma wannan Kurdawa ɗin, wanda yake wannan abu ba ƙaramin wato mataki ya ɗauka ba, wanda yake kusan shine ya riƙa jan mu bala'i kala-kala a ƙasar Syria, faɗa, rigingimu daban-daban. Duk inda ka toye ma wasu mutane haƙƙi, to ka dinga samun matsala. To ina son kuma in kira da wannan su ma ƙasashe irin su Turkiya, irin su Syria, irin su Iran, irin su ita Iraq ta samu ta ba 'yan Kurdawa wato Iraq Kurdistan. So yanzu saura ƙasar Turkiya da ƙasar Iran. Iran ita ma tana fama da wannan. A Iran suna da yawa, suna da yawa 'yan Kurdawa, su ma suna daga cikin wanda suke haddasa rigingimu a nan ƙasar Iran ɗin. Su ma ya kamata Iran su amfani da wannan dama ɗin, in abubuwa suka lafa a Iran, a shigo da Kurdawa nan kamar yadda shi Al-Shara'i, a ba su 'yancin su. Dama su yaƙin da suke ta kenan, su ma suna fama da irin wannan matsala da suke fama da shi a Syria, suna fama da shi a ƙasar Iran. Amma da su saniyar ware, ba a recognizing ɗinsu ba, ba su da 'yanci, ba su da waye. Shine suka fitowa suna wannan artabun ake da su, wanda ke da ƙungiyoyi kala biyar ma, suna da yawa a ƙasar Iran. Da ke idan aka samu komai ya lafa, ya kamata Iran ita ma ta zo ta ayyana a daina wannan rigingimu. Don kusan rigingimun sai kai tracing to waɗannan 'yan Kurdawan da ƙasar Iran ɗin. Allah kiyaye.